Idan akwai wani musulmi guda ɗaya a duk duniya da zai iya gani shi zai iya zama musulmin kirki ko bai yarda da Kur'ani ba, ya daga yasansa. Bai rage ma kowa ba, kowaye.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko wani Kirista ya fito ya bayyana cewa ya kamata a ce Kiristoci su fito su gode wa Baban Chinedu bisa abin da ya fito ya yi. Kamar yadda a yanzu haka wannan bawan Allah ya fito ya wasu maganganu masu mahimmanci wanda mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin maganganunsa wanda mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a kan wannan maganar. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku kalla tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda abin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Daga ƙarshe dai wani Kirista ya fito ya yi wani dogon bayani mai mahimmanci wanda ya kamata a ce kafatanin musulmai sun tsaya sun saurari wannan bidiyon. Haka zalika su ma Kiristoci ya kamata a ce su tsaya su saurari wannan bidiyon domin zai yi musu matuƙar amfani. Ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji yadda al'amarin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Mu kan alhamdulillah, godiya tabbata ga wa rasulihi. Dama matsalar mu Allah ya fara kawo saukin shi. Akwai incidents guda biyu da ya faru kwanakin nan, wanda na ga by the grace of God addu'an da muke yi Allah ya ansa shi. Kaga na fari shine maganan takalmin annabi. Maganan takalmin annabi, yawanci wani sukan ce duk wani abu sai an ganci a cikin Kur'ani ko kuwa hadisi, amma na ga akan wannan dukkan sun haɗa kai, wanda daidai abin da muke so kenan. Sannan kuma akan malanta, wanda zaka ga musulmai suna da ra'ayoyi da yawa, amma kowanne ƙungiya a cikin musulmin na ga kowa ya sake kungiyansa, duka sun goyi bayan Chinedu, Baba Chinedu. Abin ya yi kyau. Ka gani abin mamaki, na ga yan shiya ma suke cewa sun gode da Baba Chinedu, ya kawo, ya yi wa'azi, ya yi abubuwa. Sai na ga yan izala su ma suna cewa kai, ai Baba Chinedu ashe babban malami ne. Na ga yan darika su ma suna ce alhamdulillahi mun gode Baban Chinedu. Sai na ga yan Kur'ani ma su ma sun ce kai, Baban Chinedu ya yi abun a zo a gani. To kaga duka malantan nan na wannan ƙungiyoyin an dura wa shi Baban Chinedu ne. Duk wani musuluncin ikonta duka an dura wa Baban Chinedu ne. Ni kuma da ba abin da nake so kenan ba, ashe abin ne ya fi daɗi a haka. Ina fatan muna ganewa. Yanzu Baban Chinedu nan shine zai representing yan shiya na kasa, shine zai representing yan Qur'aniyu, shine zai representing yan izala da kashi na ɗaya da na biyu, shine zai representing yan Tijjaniya, shine zai representing yan Faila da yan Kadiriya. Kowane su malamai dai suna ta yabonsa. To a yau dai kun gane, duk mutumin da ya ce ba shi ba Annabi Muhammadu, to ba shi ba Allah ne. Ɗaya kenan. Duk mutumin da ya ce ba shi ba Kur'ani, ba shi ba Allah ne.
To sannan duk mutumin da ya ce ba shi ba Allah, to ba shi gaba ɗaya ba addini. To kaga wayannan su ne abu guda uku important Trinity kamar yadda muka faɗa na musulunci. Dukkan duniya gaba ɗaya abin da ya fara daga arewa ya je har Misira ya dawo, idan musulmi guda ɗaya komai rashin hankalinsa wallahi ya ce bai yarda da wannan ba, ya bata. Ko waye a neme shi, wallahi ya bata, sai dai ya tuba, amma wallahi wuta za shi. Wannan maganar haka yake, mutum bai sai ja ba. To saboda haka aikin da kuna gani Baban Chinedu ya gyara abu, mu ya kawo mana shi a saukake ne, a saukake ne. Kaga ba mutunci ba kowa, kaga za ka yi magana, ka gane, ya ce yana da rai ya fi ƙarfin fastoci gabaki na duniya. Ku kuma ya kun ɗauki aikin na malanta shekaru da yawa da kun yi a ƙasashe, kuna karatun Kur'ani da hadisai, kun ɗauki wannan ilimin duka kun fakin ma Baban Chinedu dan fim ya zama shine shugaban ku zai jagorance ku a addinin musulunci. To bismillah, mu ma mun yarda. Kun samu Trinity ku. Idan akwai wani musulmi guda ɗaya a duk duniya da zai iya gani shi zai iya zama musulmin kirki ko bai yarda da Kur'ani ba, ya daga yasansa, bai rage ma ko.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan Kiristan ya fito ya bayyana wasu al'amura wanda ya kamata a ce kowa ya bayyana ra'ayinsa akan wannan bidiyon da ya kalla. Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a ƙara ɗaukan mataki bisa waɗannan Kiristocin da suke da taurin kai bisa al'amuran da ake gabatarwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun yi mamakin yadda har yanzu wasu Kiristocin ba su gane gaskiya ba bisa akan abubuwan da suke yi. Hakan ne sa a halin yanzu wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a lura da su abubuwan da suke yi ba abu ne mai kyau ba. A yanzu haka dai Baban Chinedu yana ta karɓar lambar yabo a wurin musulmai. Haka zalika wasu Kiristocin su ma a halin yanzu suna yaba mai bisa yadda ya fito ya fayyace gaskiya akan al'amuran da yake wakana a halin yanzu. Sai dai kuma mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa har yanzu suna ganin cewa Baban Chinedu wannan rigimar ba ta zo ƙarshe ba, domin kuwa manyan Kiristoci za su shigo cikin maganar domin a kashe ta. Haka zalika kuma wasu da yawa sun bayyana cewa dole Baban Chinedu ya karɓi faɗuwa a kan haka. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa Baban Chinedu shi ne zai ci gaba da nasara, domin kuwa gaskiya yake gaya musu. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.